Maganin ƙara ƙiba. Tsarabar azumi rana ta 16. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce akan hanyoyin da za a bi irin mutane haka ramammi, mara kauri, mara auki, masu kai masu wuya kamar mariƙin lema, kai kamar taragon jirgi. Za ka ga mutum da honhomar kai, kai ya rinjayi jiki, ko kuma ka ga mutum kamar ɗan akuyar manya, kullum yana noƙewa, yana tsukewa, yana tsolayewa. To ga hanya, ga taimako, ga agaji, ga kuma gudunmuwa darajar watan Ramadan. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Ku ci gaba da mana subscribing da danna ƙararrawar sanarwa don Allah, domin ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabbin abubuwa. Sannan kamar yadda kuka sani, muna sayar da magunguna kala-kala, tun daga na nono, na hips, na infection, na matsi, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman mijin aure. Sannan muna da kamfanin na biza na kai mutane Saudiya umara ko aikin hajji, ko kuma masu biza iƙama ko wani abu da sauransu dai. To kuma akwai waɗanda suke complaining, suke ƙorafi na yadda za a su samu lambar mu domin sayan magungunan mu. To muna ba su lambar waya domin waɗanda suke buƙatar sayan magani sai su kira lambar mu 07063343601 ko 07062896889 ko 08069805618. 070 680 89 68 89. To kamar yadda aka saba, zan ba da hanyoyi ne da za a haɗa maganin ƙiba, ba hanya ɗaya ba. Kun ga duk mutum zai iya in yayi wannan hanyar, yayi wannan hanyar. Zan jero hanyoyi kamar guda biyu ko kamar guda uku ma ta yassara dai abin da ya sawwaƙa. To, ‘yan uwa, hanya ta farko, waɗanda suke buƙatar su ɗan ƙara ƴar kuba-kuba, su ɗan ƙara auki, kumatunsu, haƙarƙarinsu, muƙamuƙi su ɗan ƙara fita. Sai da farko za a fara nemo jar masara, masara ja. Idan aka nemo jar masara, a nemo waken suya, a ɗan soya shi kaɗan sai ya yi ja. A nemo hulba, amma ita kaɗan, kamar rabin duk abin da aka sa waɗannan yawan su, to ita rabi. Sai a nemo, sannan a nemo gyaɗa, ita ma ƴar tsito, sai a ɗan soya ta kaɗan ta ɗan yi ja, sai a maida su gari dukansu. Idan aka maida su gari dukansu, za a ringa sha da madara ko a ringa sha da nonon shanu mai kyau ko laban mai kyau. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, za a nemo ɗanyar shinkafa, a nemo dankalin turawa. Dankalin turawa ɗin ana son shi aje shi za a yi daban, amma farar shinkafa da alkama da abun nan rogo, wannan rogo da kuka sani na Hausa. Idan ba a nemi rogo ba, to ana iya sa waken suya shi ma, amma a soya shi ɗan ja. A maida su gari dukansu. In aka maida su gari dukansu, to za a rinƙa yin blending na dankalin turawa. In aka yi blending ɗin shi, aka yi blending, aka yi blending, aka yi blending, sai a ɗibi wannan garin sai a zuba cikin shi, sai a haɗa, a haɗa, sai a yi kunu da shi, sai a sa zuma ko madara sai a sha. Wannan haɗin shi ma gaskiya yana taimakawa, yana agazawa wurin ƙara ƙiba. Za ka ga kin yi auki, kin yi ƴar kuɓul-kuɓul, kin yi shirgegiya, tubarkalla da ke, ke ba ke ƙatuwa ba, ke ba ke ƴar ƙarama ba, gwargwado dai za a ji daɗin sarrafa ki, za a ji daɗin soyayya. In namiji ne za ka yi kyan gani, mata za su kalle ka normal dai, ɗan dumurmur dai da kai. To saboda haka waɗannan haɗe-haɗe gaskiya suna taimakawa, kuma in aka yi su ana dacewa. Sai haɗi na uku, shi kuma ana iya nemo man hulba da garin habbatu sauda. Garin habbatu sauda da a nemo man hulba, man abun nan da man hulba da man simsim, man riɗi. Sai a haɗe su da garin habbatu sauda, sai a ringa sha da zuma. A ringa sha kullum sau uku a rana, shi ma yana taimakawa, yana ƙara ƙiba.